Ka sani, dukkan aikinka da dacewarsa da sunna, matuƙar dai an yi shi ne ba dan Allah ba, babu ikilasi, to baka da lada a cikin wannan aiki. Ikilasi kuma shine nufatar Allah a dukkan wani aiki da za ka yi, da kuma cire dukkan rabon mutane daga cikin wannan aiki na sanya yabo ko godiya. Wani magabaci da ake kira Ibrahimu Taimi ya kasance yana cewa mai ikilasi shine wanda yake ɓoye kyawawan ayyukansa kamar yadda yake ɓoye munanan ayyukansa. Yana daga cikin siffofin da ake yawan siffanta magabatanmu na ƙwarai da su shine yawaitar ikilasin cikin iliminsu da ayyukansu da tsoron afkawa gariya, saboda cikakkiyar masaniyarsa akan cewa babu wani abin halitta da yake iya ba su lada ko zunubi akan abin da suka aikata, da kuma masaniyarsu ta cewa Allah baya karɓar wani aiki sai wanda aka yi domin sa. Alam, kar ka rudu da cewa kana aiki kyakkyawa. A'a, ka binciki zuciyarka, don wa kake? Don Allah ko don mutane su yaba maka? Don ka faranta ko ka bakanta ma wasu rai kake yi, ko ka dan ka samu mata'in duniya? Ka tuna da hadisin da Abi Hurairah radiyallahu anhu ya suma har sau uku lokacin da ya yi yunkurin karanta hadisin. Wannan dai hadisin da yake bayanin mutane da za a fara musu hukunci da shiga wuta ranar tashin alkiyama. Na farkon su wanda ya shahada a filin yaƙi ba dan Allah ba, sai dan a ce shi jarumi ne. Na biyun su wanda ya koyi Qur'ani kuma ya karanta don a ce shi malami ne makaranci. Na ukun su wanda ya ciyar da dukiya a duk inda ake buƙata don a ce shi mai kyauta da karamci ne. Don haka, ya kai dan uwana dan social media mai yada da'awa, ya kai dan agaji, ya kai malami mai da'awa da karantarwa, ya kai mai hidimtawa musulunci da dukiya, ka sa ikilasi a dukkan aikin alherin da kake don gujewa asarar lahira. Don haka malam, komai za ka yi shi ka lura, ka yi shi da kyau, kuma kar ka yadda ka turbiɗe shi da ƙura. Idan kai aiki don wasu, wallahi kanka ka kwara. A ranar karɓar littafin ka ba ka ganin shi a kirɓasi. To ko waɗanne abubuwa ne za su taimaka mana wajen yin abu don Allah? Allah ya kai mu gobe da rai da lafiya.
هلا رمضان، هلا رمضان.
Yanzu.